Zainab Abubakar Adam.
Zainab Abubakar Adam, kina da saurayi?
Tabbas ina da saurayi.
To shin a wannan saurayin naki ya taba gaya miki wacce irin budurwa yake so, ko kuma yana nuna miki alama ga irin budurwar da yake so?
Tabbas yana gaya min irin 'yan matan da yake so. Shi ba kowace bace ta mai gaskiya, saboda shi ya fi son mai hankali, mai nutsuwa, sa'annan mai ilimin addini da boko.
To ke a ra'ayinki, tunda shi ya bayyana miki irin ra'ayoyin shi, ke kuma a ra'ayinki wanne irin saurayi kike so ki?
To ni ma dai kamar shi ɗin ne, saboda ina son mutum mai hankali, mai ilimi, wanda ya san darajar ka da kuma na iyayenka.
To Malama Zainab, na ji samari suna cewa fara doguwa ko da mai ya ce.
To wannan kuma ai ba shine so ba ko? Ba sai kana da fari ba, ba sai kuma kana da kyau ba ko kuma doganta. So ba haka yake ba. Shi so kawai an ce haɗuwar jini ne ko? In dai jinin ku ya haɗu da mutum, baka da wata matsala da shi.
Haka ne ku.
To shine kawai ni ra'ayina akan su.
Kamar kin san mu mata muna son irin wa'innan samarin wa'inda zaki ga sun tsuke, ƙasa ya tsuke, sama an ƙasa sama an kwakwabe shi. Shin ke baki an tara gashi a sama, shin ke baki da wannan ra'ayin a zuciyarki?
Gaskiya ni ban da wannan ra'ayin, saboda ni saurayi na kullum manyan kaya yake sawa.
Yawanci zaki ga wasu 'yan matan ma idan aka ce ana kiran su sai su leƙo ko kuma su aiko ƙannansu, idan ba wannan shigar yayi ba ko kuma wannan askin ne akan shi, yawanci sai ki ji an ce ka ki je ki ce mishi bana nan. Shin baki taba yin haka ba, ko kuma baki taba fuskantar barazana a zuciyarki kamar haka ba?
Gaskiya ni ban taɓa yin haka ba, saboda ni a tsari na ba haka yake ba. An ce dama ai rayuwa ga ta nan, kowa da irin nashi, ko ba haka ba? To ni dai wannan ra'ayin nawa baya kan wannan. Ina ruwana da ƙananan kaya ka zo da manyan kaya ka zo, ni wannan ba shine buƙata na ba.
To ai mu mata ne Kin sani muna da zari, muna da zari sosai.
Samu nagari. Ni nagari nake buƙata.
To na ga wasu 'yan matan haka zaki ga, ba ma dai a ce wasu ba, mu mata zaki ji suna cewa idan mutum bai da mota, bai da kuɗi, bai da dai abin hannu, zuwa ɗaya, biyu, uku, idan bai bada abu sai a ce kawai a an taya shi, a an taya shi.
Haka ne.
To ke a naki ra'ayin baki taɓa fuskantar barazana haka ko kin wa wani ba?
A'a wallahi ko kaɗan. Ni wannan duk ba shine a gabana ba. Wanda yake gabana ni wanda tun farko za mu rufa mu kanmu asiri kafin Allah ya hore mana. Saboda duk yawancin masu kuɗin nan ba abin da kake fuskanta a gidan ma face walakanci.
Ai ba daga nan take ba, wasu matan suna son wai su a basu wata ma idan ya zo na farko zuwa ya zo mata da waya wacce idan ta nuna wa ƙawayenta za a san eh tana da saurayi, amma idan bai bata ba sai kiga ana niyyar ta kora shi ta kamo wani mai kuɗin. Shin ba kya fuskantar irin wannan barazanar, ko kuma a cikin ƙawayenki babu wacce hakan ya taɓa faruwa da ita?
Wannan yakan wallahi tallahi yana haifar musu matsala gaskiya. Duk mai yin wannan rayuwa ba rayuwa bace, wallahi yakan haifar musu matsala, saboda irin su da dama zaki gani ga suna a gari a walakance suke. In dai irin wannan matan ne kina magana, zaki gan su netar su ma daban take da irin wallahi nitsatsen mutum. Kina gani kuma ba nitsatsen ne ke zuwa wajen su ba.
To shikenan Malama Zainab, mun gode.
Allah ya shirya. Na gode ni.
To masu kallon mu, kun je yadda muka zanzanta da samari da 'yan mata daban-daban. Ku biyo mu don jin wasu sababbin labaran. Sirrins Media TV.
Duniyar fasaha.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per boisibu se sa.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe, faɗe in ji ta miki maganin ta yanzu. Ya likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To da lafiya. Lafiya. Kike mun irin wannan. Kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono.
Biya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka ƙofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar ƙofa ai tsirara za ki tadda ni ko.
Fulani.
Na?
Ce yau akwai bikin yan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Bare da gaske, ba dai nono bane, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me haɗa ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata?
Ni ne.
To, ka sanin wani abu? Ni na fi so dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake ni. Wani ya yi noma ya filace gidan. Ni faɗin ya hau katanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni ko mun buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya. Rakiya, kira ina ne? To isauri kin san ni ne kin san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki faɗa wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leƙo kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyauta.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake kai. San zuciya cikin na ne ko mutum aka ban kyauta aka yi san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ina ki?
Ya tafi da shi, cewa ne kai ka kawo masa kyauta. Ka to haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.